Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune a masallacinsa, sai ga wani mutum da da Kirista ne, Tamim ibn Aus Addari, ya zo da shi da wata tawaga, ya faɗi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce, "Ya Rasulallah." Ya ce, to, Kirista yana ce masa "Ya Rasulallah." Ya ce, "Na zo ne don in baka labari akan wani abun mamaki da ya faru da ni ina cikin halin tafiya." "Me ya faru da kai?" Ya ce, "Mun fita a cikin doguwar tafiya, mun hau kan teku, muna cikin jirgin ruwa, sai iska sai ta yi, wato sai iska sai ta ɗaiɗaita jirgin ruwanmu. Jirgin ruwan nan ya ɓace da mu a cikin akan hanya, sai iska ta ja mu zuwa wani tsibiri, ba abinci ba abin sha. Muka fita akan wannan tsibiri, muna hawa kan wannan tsibiri sai ga wata halitta. Wannan halitta ana ce mata aljassasa, tana da kama da gashin akuya, amma kuma a tsaye take tafiya kamar ɗan adam, amma ba ta da gaba ba ta da baya, ba ka ganin fuskarta ko ka ga ƙeyarta, ko ina gashi ne. Sai ta kama mu ta ce, "Ku biyo ni in kai ku wurin shugabana." Tana kama mu sai ta kai mu cikin wani ƙaton kogo. Muka ga wata halitta, wani mutum, shirmemen mutum ƙato, ba mu taɓa ganin mutum mai girma irinsa ba, amma ga sarƙoƙi a ɗaure a hannunsa, ga su a ɗaure a ƙafafunsa, ga shi da ido ɗaya. Aka kawo mu gabansa, ya ce, "Ku suwaye?" Suka ce, "Mutane ne daga ƙasashen Larabawa." "Da ƙasashen Larabawa kuke?" Ya fara tambayarsu, "Ya labarin wuri kaza, me ke faruwa da shi?" Ya ce, "Har yanzu yana matsayi kaza." Ya yi ta tambayarsu, ya ce, "Akwai wani da zai bayyana a ƙasashen Larabawa, wani annabi ya bayyana?" Ya ce, "Ya bayyana." Sai ce, "To tun da ya bayyana, ni ma na kusan bayyana, ni ma lokaci na ya kusa." Tamim ya gane ashe a nan, ashe wancan annabin da suka bari ba su imani da shi ba, ashe labarinsa gaskiya ne, gashi yana ji a wurin halittun da bai taba gani irinsu ba. Sai ce, "Ni ne Addajjal." Shikenan suka sallame su, ba a cutar da su ba, suka dawo. Shi ne bayan dogon lokaci sun dawo, ya garzaya wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullah, ka ji labarinka ya wuce nan, ka ji labarinka har can, abun mamakin da muka gani." Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gano ashe Dujal ga inda yake. Allah ya riga ya bashi labarin Dujal, kuma kullum yana gaya mutane akan Dujal. Ai sai ya hau mumbari, sahabbai suka ce farin cikin da za ka gani a tattare da shi ba za ka iya kwatanta shi ba. Ya tara mutane ya ce, "Kullum ina ba ku labarin Dujal, Dujal." Ya ce, "To yau ga Tamim Addari ya je ya ga Dujal da idonsa." Saboda labari ne da zai gaskata abin da yake gaya wa mutane, ba kowa ne zai yarda ba. Zo ka gaya musu bai ka gani. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin farin ciki da nuna annashuwa. Don haka ɗaya daga cikin abin da ke sa shi farin ciki shine a nuna gaskiyar saƙonsa, wanda manufar da ta kawo shi duniya kenan. Kama arsalna fikum rasulan min anfusikum, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina. Don haka wannan aikin na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo yi, a ce wani ya zo yana gaskata shi, kuma an san da ba musulmi ba ne, wannan abun yana faranta masa rai. Sannan ana ganin farin cikin manzan Allah sallallahu.